Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta fara aikin bankaɗo manyan mutane da ke kawo naƙasu a harkar ɗanyen mai a Najeriya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta ce za ta gayyaci masu ruwa da tsaki a ɓangaren sufurin jiragen sama domin kawo ƙarshen matsalar da ɓangaren ke fuskanta. Mutane 10 sun mutu, gidaje da dama sun rushe a sanadin mamakon ruwan sama a jihohin Kano, Jigawa da Adamawa. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Nasarawa ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe wasu kwanaki a hannun 'yan bindiga. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Asabar 22 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Kanin labaran kuka fara saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin bankaɗo tare da fallasa sunayen mutanen da suke da hannu a batun satar ɗanyen mai a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ne ya bayyana haka a wata hira da aka yi da shi a Trust TV. Tattaunawar ta mayar da hankali ne akan ƙoƙarin da gwamnati ke yi don kawo ƙarshen masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Malam Garba Shehu ya ce abin kunya ne a rasa ɗanyen mai a ƙasar sakamakon wasu da ke fifita buƙatar su akan buƙatar ƙasar. Ya ƙara da cewa hukumar da ke kula da wato ya ƙara da cewa hukumar da ke kula da fitar da ɗanyen mai har yanzu bata iya tantance adadin man da ƙasar ke buƙata ba saboda son rai na wasu tsirarun mutane. Sai dai gwamnatin ta yi amfani da jami'an tsaro wajen gano wasu mutane da ke yi wa ɓangaren zagon ƙasa. Wato sannan ya ce nan da wani lokaci ƙanƙani gwamnatin za ta fitar da sunayen mutanen da suke da hannu wajen tauye ɓangaren ɗanyen mai, wanda hakan ke haifar da koma baya a Najeriya. Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Adamawa SEMA ta tabbatar da mutuwar mutane 10, sannan wasu da dama sun bar muhallinsu a sakamakon mamakon ruwan sama. Al'amarin ya faru a ranar Alhamis bayan da aka yi wani ruwan sama mai ƙarfi da yawa a ƙaramar hukumar Gire ta jihar. Babban sakatare a hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar, Dr. Muhammad Sulaiman, shi ne ya tabbatar da hakan, ya ce ruwan saman ya sauka tsawon sa'o'i 15, sannan abin ya shafi mutanen ƙauyen Jabbi Lamba. Dr. Muhammad ya ce mutane sun samu nasarar gano wasu mutane gawarwaki guda shida daga cikin 10 da suka mutu, yayin da ake ci gaba da laliban sauran gawarwaki huɗu. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ziyarci wajen da lamarin ya faru a ranar Juma'a domin jin kan waɗanda lamarin ya shafa. Bayan ziyarar, hukumar ta gano cewar akwai gidaje da dama da suka rushe sakamakon ruwan saman da aka yi mai yawa a ranar Alhamis. A wani labarin kuma, hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da lalacewar yankuna 225 a tsakanin jihohi biyu na arewacin Najeriya. Shugaban hukumar mai kula da shiyar Kano da Jigawa, Dr. Nuruddin Abdullahi ne ya tabbatar da hakan, ya ce ƙididdigar ce wadda suka yi daga watan Yuli zuwa watan Agusta. Ya ce lamarin ya shafi ƙananan hukumomi 31 da suke a jihohin Kano da Jigawa. Ƙananan hukumomin na Kano su ne ƙaramar hukumar Gwale, Albasu, Rimin Gado, Ajingi, Tudun Wada, Tsanyawa, Kibiya, Doguwa, Kiru, Dawakin Kudu, Ɗanbatta, Shanono da ƙaramar hukumar Bagwai. Sauran ƙananan hukumomin na jihar wato Jigawa sun haɗa da ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Gwaram, Kafin Hausa, Malam Madori, Hadeja, Guri, Birniwa, Jahun, Auyo, Kiyawa, Kaugama, Babura, Kiri Kasamma, Miga, Jahun da Dutse babban birnin jihar. Shugaban ya ce lamarin ya shafi gonaki da dama da kuma gidajen waɗanda hakan ya tilasta wa mutane raba su da muhallinsu. Ya ƙara da cewa da yawan mutane da ke yankunan sun rasa matsugunansu tare da neman mafaka a wasu na daban.
Masu kallon mu, kada ku manta labaran Matashiya TV kuke kallo daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye da labarai namu na wato da ke lamba 1 ba kan titin France Road a nan Kanon Dabo. Za ku iya bayyana mana ra'ayin ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266, ko ku bibiye mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani a Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da Twitter @'yanmatashiya, har ma da TikTok Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Wakilai a Najeriya za ta fara shirin bibiya a dangane da matsalar sufurin jiragen sama da ake fuskanta a ƙasar. Hakan na cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar a ranar Juma'a. Majalisar ta gayyaci ministar kuɗi da gwamnan bankin Najeriya da ministan sufurin jiragen sama da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Gayyatar ta mayar da hankali ne akan matakin da wasu kamfanonin jiragen sama ke dakatar da jigilar jama'a a ƙasar. Haka kuma akwai batun tsadar kuɗin man jirgin sama, wanda hakan ke sanyawa jiragen, wato kamfanonin jiragen da ke ƙetare da kuma waɗanda suke a ƙasar, ƙara farashinsu. Idan ba a manta ba, kamfanin jirgin sama na Emirates ya dakatar da jigilar mutane daga Najeriya. Ko a baya, kamfanonin jiragen sama masu zaman kansu a ƙasar sun yi barazanar dakatar da jigilar jiragen sama sanadin tsadar man jirgi da suke fuskanta. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa sun tabbatar da kuɓutar da kwamishinan yaɗa labarai na jihar wanda aka yi garkuwa da shi a ranar Litinin. An yi garkuwa da Yakubu Lawal a gidansa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon a daren Litinin. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Rahman Nansel ne ya tabbatar da hakan a ranar Juma'a. 'Yan sandan a jihar sun ce har yanzu ba su kamo ko da mutum guda da suke zargi da hannu wajen yin garkuwa da kwamishinan ba. Sai dai sun ce za su ci gaba da gudanar da bincike domin kama waɗanda ke da hannu a ciki. Sai dai 'yan sandan ba su bayar da bayani ko sun samu tabbacin biyan kuɗin fansa daga iyalan kwamishinan ba kafin sakinsa. Amma sun tabbatar da cewar za su yi ƙoƙari a ɓangaren su wajen ganin sun gano mutanen da ke da hannu wajen sace kwamishinan. Idan ba a manta ba, a shekarar 2021 sai da 'yan bindiga suka taɓa yin garkuwa da kwamishinan yaɗa labarai a jihar Neja. Rundunar sojin Najeriya ta ce jami'anta 234 ne suka ajiye aikinsu bayan cika ƙa'idar barin aiki da hukumar ta tanada. Mai magana da yawun rundunar Onyema Nwachukwu ne ya tabbatar da hakan, ya ce dukkanin jami'ansu babu wanda shekarunsu ya kai na barin wato kammala aiki. Wasu rahotanni sun nuna cewar jami'an sun bar aikin ne bayan samunsu da laifin cin hanci da rashawa, rashin nuna ƙwarewa a aiki da kuma cin zarafin jama'a. Sannan an gano wasu daga cikin jami'an wato suna aikata laifin ta hanyar kafofin sadarwar zamani, wanda hakan ya tilasta musu barin aikin. Sai dai hukumar ta musanta batun tare da tabbatar da cewar jami'an nata da dama sun bar aikin ne bayan sun cika ka'idar da hukumar ta tanada. Mai magana da yawun hukumar ya ce kwamandojin jami'an da suke ajiye aiki za su shirya musu liyafa ta musamman domin mutunta su tare da jinjina musu a bisa hidimar da suka yi wa ƙasa. Masu kallon mu, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.